Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonku idan wannan ne farkon shigowar wannan tasha da ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana kuma subscribing. Idan masu karatu ba su manta ba, a kashi na biyu mun tsaya inda Bara'atul Wahash ita da dakaru suka kama sarkin yaƙi Gaibar suka nufi koma zuwa birninsu. To yanzu za mu ɗora da labarin. Al'amarin su Hasinat kuwa, tun lokacin da mace mai fararen kaya da niƙafi ta kwashe su daga wajen bajakadiya Bara'atul Wahash, to ba su tashi ɓulla a ko'ina ba sai bakin wani ƙaton kogon dutse. Nazirat na riƙe a hannun wannan mata mai farin niƙafi daga gaba, Hasinat da Usbaru na baya kaɗan. Yayin da suka ga sun bayyana a bakin wannan babban kogon dutse cikin wani dajin na daban, sai suka cika da tsananin mamaki. Ko da wannan mata mai farin niƙafi ta ga irin mamakin da su Usbaru suke yi, sai ta yi murmushi, sannan ta buɗe niƙafin da ke fuskarta. Nan take fuskarta ta ɗauki haske da ƙyalli. Idan ban da farin watan da ke haskawa a cikin daren, to da sai ka ce fuskar wannan mata ce ke haske wannan daji. Hasinat ta cika da tsananin mamakin kyawun wannan mata tamkar aljana, saboda samun masu kyau irin ta abu ne mai matuƙar wahalar gaske. Wannan mace mai farin niƙaf ta ƙara murmushi a karo na biyu, sannan ta ce da su, ku daina mamaki da abin da Ubangijin Musulunci ya so ya aikata shi, ko menene shi sai ya kasance kafin ƙiftawar ido. Ni musulma ce, haka zalika birninmu ma da za mu shiga yanzu duk musulmai ne. Ku kwantar da hankalinku, kuna cikin aminci, domin lokaci ya yi da Ubangijin Musulunci zai kuɓutar da ku daga cikin baƙin addininku da al'adarku ta gado. Ta dubi Hasinat ta ce, ku biyo ni a baya mu shiga cikin garinmu zuwa wajen sarauniya Zalfa'u. A nan za ku ji dukkanin komai da yadda rayuwarku ta gaba za ta kasance. Ko da wannan mata ta gama faɗar haka, sai ta yi gaba ta shiga cikin kogon dutsen yayin da take riƙe da hannun Nazirat. Hasinat da Uzbaru suka bi bayanta. Ba makawa da yawan mutane za su so jin ko ganin abin da zai faru da su Nazirat a cikin wannan birni. To yayin da suka shiga cikin wannan kogo mai zurfi da faɗi, sai wannan mata mai niƙafi ta je jikin bangon kogon daga ɓangaren dama ta dafa shi, sannan ta kira wasu ɗalasimai na sirri. Bisa mamaki sai jikin dutsen kogon ya dare biyu, sai ga wata ƙofa ta bayyana. Ta janyo Hasinat da Uzbaru suka shiga cikin ƙofar tare, sai kuma jikin dutsen kogon ya rufe da kansa. Bai fi taku 50 suka yi ba, sai gashi sun iso ƙofar birnin. Ko da isassu bakin ƙofar, sai ita wannan mata mai niƙafi ta ƙwanƙwasa ƙofa. Daga jin irin yadda aka ƙwanƙwasa ƙofar, masu gadin ƙofar suka gane ko wace ce, suka yi sauri suka buɗe musu ƙofa, suka shiga cikin birnin gaba ɗaya. A daidai wannan lokacin suka ji an fara kiran assalatu, wato asuba ta yi kenan. Yayin da wannan mata ta ga haka, sai ta yanke shawarar wucewa da su zuwa gidanta kafin a yi sallar asuba, ta kai su fada wajen sarauniya. Bayan gari ya waye, sai wannan mata ta yi musu jagora zuwa gidan sarauniya. Bayan da gari ya waye, ta zauna ta je masallaci ko suka yi sallar asuba, yayin da su Uzbaru da Nazirat suke kallon ta cikin mamaki, tana bauta wata iri daban wacce ba su saba ba. Bayan ta idar da sallar, sai ta yi musu jagora zuwa gidan sarauta. Suna ta wuce mutane akan hanya, kuma dukkaninsu mataye ne, suna mamaki a ci gari irin wannan duka mata ne a ciki. Ko da ƙarasawarsu ka gidan sarauta, sai suka ga babu wanda ya iso ma fadar tukunna, sun zo da sassafe. Aka yi musu iso har zuwa ɓangaren da sarauniyar Zalfa'u take. Yayin da suka shiga cikin ɗakin sarauniya Zalfa'u, sai suka iske ta zaune kan kilisa tana lazimi. Ko da wannan mata ta yi sallama ga sarauniya.
Sai ta katse lazumin ta amsa sallamar, sannan ta dubi wannan mata mai yi wa su Hasinat jagora, ta ce da ita, ya ke sarkin yaƙi Lubaba, ba dai har kin iso da baƙin namu ba. Wannan mata da sarauniya ta kira da suna Lubaba ta yi ladabi ga sarauniya Zalfa'u, sannan ta amsa mata da cewa, Allah ya ƙara wa sarauniya lafiya, wannan magana taki haka take, Allah ya ba mu nasarar kawo su zuwa gare ki, yi musu umarni su iso gabana, in ji sarauniya. Nan take sarkin yaƙi Lubaba ta gabatar da Hasinat, Nazirat da kuma Usbaru zuwa gaban sarauniya. Sarauniya ta dube su ta ce, ya ku waɗannan bayan Allah, ku sani Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi nufin ya fitar da ku daga cikin duhu zuwa haske, shi ya sa kuka kuɓuta daga hannun azzaluman 'yan uwanku ya kawo ku nan, domin shi mai rahama ne, jin ƙai da tausayi, kuma shi ya halicci mata da maza domin su rayu cikin duniya su bauta masa shi kaɗai. Allah baya nufin ƙasƙanci ko zalunci ga 'ya mace bayan ta zo duniya, sai dai idan ita ta ƙasƙantar da kanta. Tana da ƙima da daraja tamkar tangaran abin fashewa, shi yasa ake kiranta da suna nisa'i a cikin addinin Musulunci. Bare a ce har za a binne ta da ranta idan an haife ta don gudun ƙasƙanci da raini haɗe da talauci. Ta ci gaba da cewa, ya ku waɗannan baƙi, ku sani cewar Allah ya sanar da mu baƙin halin da kuka kasance a can birnin naku na Darul Yadus, shi kuma ya umarce mu da kuɓuto da ku zuwa wannan birni namu na cikin ƙasa domin ku ci gaba da rayuwa a cikin haske, wato Musulunci. Ya ki wannan mata, ki sani cewar addinin da mutanen birnin ku suke kai na shaiɗan ne. Wannan gunkin ido ɗayan da kuke gani a wajen bautar shine alamar shaiɗan ɗin, domin a tare suke da Dujjal maƙaryaci wanda zai zo ƙarshen duniya. Ta ci gaba da cewa, na yaƙi birnin naku a shekaru 8 da suka shuɗe, to sarkinku ya roƙe mu da na bar su su ci gaba da addininsu, amma za su riƙa biya na jizya ko haraji. Saboda haka na rabu da su suka ci gaba da addinin na shaiɗan. Ta ɗan numfasa kaɗan sannan ta ci gaba da cewa, ya ku waɗannan baƙi namu masu daraja, ku sani cewar yanzu lokaci ya yi da za mu kawar da wannan addini na bautar ido ɗaya daga doron ƙasa, domin mun samu labari akan cewar shi wannan sarki da muka yi yarjejeniya da shi a baya an yi masa juyin mulki, kuma yanzu haka yana tsare a cikin kurkukun birnin shi da mijinki. Amma shi wannan sarkin nasu na yanzu ba zai yarda da yarjejeniyar mu ba, zai buƙaci mu yi yaƙi da juna ne. Don haka tun kafin su neme mu, mu za mu fara neman su. Ko da ta zo daidai nan a zancenta, sai Hasinat ta yi doguwar ajiyar zuciya sannan ta ce da sarauniya, da girman kujerar mulkinki, a cikin bayaninki na ji kin ce sun kama mijina da sarki, shin za su kashe su ne ko kuwa? A'a, ba za su kashe su ba yanzu, amma nan gaba kaɗan za su yi ƙoƙarin aikata haka. Saboda haka mun yi shirin wannan yaƙi tuntuni, don haka a yau ɗin nan za mu tura musu da takardar yaƙi, domin da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Sarauniya Zalfa'u ta umarci sarkin yaƙi Lubaba da ta isar da su Hasinat ga hadiman gidan sarauta, sannan a tura da wasiƙar yaƙi zuwa birnin Darul Yadus. Yayin da su Bara'atul Wahash suka ƙarasa cikin birnin Darul Yadus, sai suka kai Gaibar cikin wani kurkuku na musamman inda sarki Baharul Hamas yake. Amma kafin su bar wajen, sai da Bara'atul Wahash ta samu wani sasari na hana tsafi ya yi tasiri, ta sanya wa Gaibar a wuya, sannan suka sa shi cikin wani ɗakin kurkukun da ke kusa da na sarki Baharul Hamas. Bayan wayewar gari ne, lokacin da fada ta cika maƙil, sarki Rammazu bin Kalsum na zaune bisa karagar mulki cikin ƙasaita da nuna isa, sai ga Bara'atu ta shigo cikin fadar. Ta iso gaban sarki ta yi gaisuwa, sannan ta gaya wa sarki cewa yarinya Nazira da mahaifiyarta sun ɓace ɓat a cikin daji, Amma kuma sun yi nasarar kama Gaibar yana cikin kurkuku a tsare. Ko da yake duk mutumin da ke bibiyar waɗannan mutane zai so ya ƙare wa Sarki Rammazu kallo don ya san kamanninsa. Idan aka kalli Rammazu a kan karagar mulki, sai a ɗauka irin kurman dutse ne, domin gajere ne shi mai faɗin ƙirji, ma'abocin ƙasumbar fuska da manya-manyan jajayen idanuwa tamkar za su zubo ƙasa. Ko da Rammazu ya ji abin da Bara'atul Wahash ta faɗa, sai ya kwarara wani irin ihu mai tsanani wanda ya razana mutanen fadar, sannan ya miƙe tsaye ya dubi Bara'atul Wahash ya ce, Ta yaya za ku bari wannan yarinya ta salwanta a hannunku? Shin kun manta ne matuƙar muka gaza turbuɗe wannan yarinya cikin ƙasa, rayuwarmu na cikin haɗari, domin kowanne a cikinmu na iya zamantowa gawa. Dole ne ke Bara'atu ki nemo inda wannan yarinya ta shiga a cikin wannan duniya. Kafin ya kai ga ƙarasa maganarsa, Bara'atul Wahash ta tari numfashinsa da cewa, ya kai babban sarki Rammazu, ka sani na yi iya bincike na a cikin alƙalman tsafi na rasa ganinta, amma a yanzu ina roƙonka da ka bani dama zan shiga halwar tsafi na sati 2, da yardar Ubangijinmu zan same ta. Kafin Sarki Rammazu ya yi magana, sai aka gabato da wani mutum mai fararen kaya ya rufe fuska da ko'ina a jikinsa, idanuwansa kawai ake gani. Ya yi gaisuwa ga sarki ba tare da ya yi magana ba, sannan ya miƙa takarda ga 'yan fada. Sarki Rammazu ya fahimci wannan mutum jakada ne daga wani birnin ya kawo musu saƙo. Nan take umarci magatakarda da ya karanta saƙon wasiƙar. Magatakarda ya fara karanta wasiƙar kamar haka: Takardar yaƙi daga birnin cikin ƙasa zuwa ga birnin Darul Yadus. Ya kai wannan sabon sarki, ka sani cewa a yanzu mun janye wannan yarjejeniyar da ke tsakaninmu da ku, saboda kun yi wa wancan sarkin juyin mulki wanda shi ya nemi alfarma a gare mu. Abinda ku ba ku sani ba shine mu ma lokaci ya yi da za mu shigo birnin iyayenmu da kakanninmu. Idan ta kama mu ma mu yi mulki a cikin wannan birni, tunda kun kasance ma'abota cin amana. Kuma ina mai shaida muku cewar wannan yarinya Naziratu 'yar gidan sarkin yaƙi Gaibar tana tare da mu a halin yanzu. Za mu zo da ita filin yaƙi nan da kwana 2. A gaban idanuwanta za mu yaƙe ku, mu kuma rusa addininku na shaiɗan wanda ake bautar ido ɗaya da kuma binne 'ya'ya mata da ransu don zalunci da jahilci. Sannan mu ƙwace birnin wanda dama namu ne asali daga sarauniya Zalfa'u ta birnin cikin ƙasa, birnin da ba wanda ya san inda yake cikin duniya sai mu 'yan cikinsa. Ko da magatakarda ya zo daidai nan, sai aka ji Rammazu ya kwarara ihu mai matuƙar razanarwa. Cikin zafin nama kuma ya zare takobi, sannan ya dako tsalle daga kan karagar mulki ya sare wa jakadan da ya zo da wasiƙa kai, sannan ya ce, ƙarya kuke mutanen birnin cikin ƙasa, ga mu nan zuwa bakin teku filin yaƙi nan da kwana ɗaya rak. Ko ba ku iso ba, zan jira ku a wannan lokaci, zan kawo ƙarshen wannan birni na cikin ƙasa na ɓatar da tarihinsa. Ya ba da umarnin fara shirin yaƙi, sannan aka tafi da wannan gawa zuwa bayan gari. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci birnin Darul Yadus ya hautsine da shirin yaƙi. Ya hautsine da shirin yaƙi. Bara'atu da jarumai sai ɓulɓulwa suke ta ko'ina suna taruwa a tsakiyar gari. Waɗanda suke ƙananun ƙauyuka su ma tuni labari ya isa gare su, suna masu tahowa zuwa cikin birnin. Hayaniya da iface-iface cika ko'ina cikin birnin. Hakan ne ya sa tsohon sarki Baharul Hamas da sarkin yaƙi Gaibar suka fahimci birnin babu lafiya, yayin da sarkin ya yi wa Gaibar magana wanda ke kusa da ɗakinsa na kurkuku da cewa, ya kai Gaibar, shin baka ji abin da ke faruwa ba ne cikin garin? Lallai ya kamata mu yi wani abu domin ba makawa yaƙi ne ya zo mana. Gaibar ya numfasa ya ce wa sarkin, ran sarki ya daɗe, ai babu abin da zan iya yanzu domin duk wani sirrikan siddabaru na Bara'atul Wahash ta kwashe su tunda ta sa mini wannan sasarin na hana tsafi.
To amma na san tun da yaƙi ne ya zo, za su zo su neme ni har nan kafin su fita. Sarki ya yi ajiyar zuciya ya ce, ina ina ya kai Gaibar, na san halin Rammazu, ba zai taɓa neman ka ba domin ya san kana tare da ni. Bayan haka kuma ka san shi mugun hatsabibin mutum ne, ya fi ni tsauri a cikin wannan addini namu. Saboda ya taɓa gaya mini cewar ya san sirrin da ake kiran Ubangijinmu, kuma ya amsa wa mutum har ya zo gare shi, kuma shi mutum ne mai tsananin nuna gaba da kishi, don haka ba zai neme mu ba. Idan ma ya ga zai halaka, to sai dai ya nemi taimakon Ubangijinmu. Kuma na tabbatar da zarar birnin namu ya samu nasara zai dawo kanmu, zai yi wuya idan ba hukuncin kisa zai yanke mana ba. Gaibar ya tari numfashin sarki da cewa, haba ran sarki ya daɗe, ai ban jin za su nemi ranka. Ni ne dai nake tunanin mutuwa, saboda ni ne na janyo musu annoba, gashi ma har da ta yaƙi. Haka dai sarki da Gaibar suka ci gaba da tattaunawa tsakaninsu, yayin da tsakiyar birnin na Darul Yadus ya cika maƙil da sadaukai mayaƙa. Ba jimawa kuma sai ga sarki Rammazu bin Kalsum ya fito cikin shirin yaƙi da wata irin mummunar shiga mai matuƙar ban tsoro. Gaba ɗaya rundunar dubunnan mayaƙan suka ɗunguma suka fice daga cikin birnin, waɗanda aka bari kaɗan ne don gadin birnin. Rammazu da rundunar mayaƙa tuni sun nufi birnin, sun nufi bakin teku inda ake yaƙi. Ƙura ta buga ta yi sama, ba a iya hango su sai dai ƙarar tafiyarsu. To mai sauraro, za mu tsaya a nan sai mun ci gaba a episode 4, wanda muke sa ran shine ƙarshen wannan labari. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ko farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙon ku da ku danna mana ƙararrawa da subscribe. Mun gode, sai mun sake haɗuwa.